Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 20. Don Allah kar ka faɗa wa Hajiya, ka san ta nan da nan hankalinta ke tashi. Sai da ya harare sa sannan ya ce, "To yaya Khalil, ai ka san dama ba ni da hankali." Dariya Khalil yayi tare da buɗe gidan baya inda Sara take ciki ya shiga. Stop crying, my baby, gani a kusa da ke, ba zan ƙara bari haka ya faru da ke ba. I will always protect you, my wife. Ki haƙuri, laifina ne, da ban zo ba hakan ba zai faru ba. Share hawaye Saratu ta yi tare da faɗin, ko ka zo ko baka zo ba haka sai ya faru tunda rubutaccen al'amari ne. Hannu ya kai ya share mata hawayen da suka gangaro tare da faɗin, gobe by this hours kina kwance a ƙirjina. Ba zan bari ko sauro ya hau kan jikinki ba, bare kuma ɗan adam. Hannu Sara ta saka ta rufe fuskanta tare da faɗin, ni dai ka bari mu tafi gida, dare na yi. Dariya ya tare da fita daga motar ya koma mazaunin direba ya kunna tare da barin wajen ya hau hanya. Sara ganin ba su yi hanyar gidan su Muniba ba sai ta ce, gidan su Muniba za ka kai ni fa. Sai da ya juyo sannan ya ce, babu gidan wata Muniba da zaki ƙara kwana, gida zan kai ki, ni ban yarda da Muniba ɗin nan ba. Ina zargin har da saka hannunta a sace ki da aka yi. Don tana ta rantsuwa ita bata kira ki ba lokacin da muna tare da ke. Waro idanu Sara ta yi tare da faɗin, don Allah kar ka ce haka. Wallahi Muniba ba za ta taɓa cutar da ni ba. Babu hannunta a ciki. Kallon titi yayi tare da faɗin, love, mugu ba shi da kama, ki bar wannan maganar, gida za ki kwana. Kuka Sara ta saka tana faɗin, wallahi Muniba ba muguwa ba ce. Banza yayi da ita har yayi fakin a ƙofar gidansu. Uban dandazon sojojin da ta gani a ƙofar gidansa sai suka tsorata ta. Ganin da sauri kusan sojoji huɗu sun nufo su tare da buɗe gidan baya inda take. Bayan lokaci da ta ƙwala ihu bai san lokacin da ta ƙwala ihu ba sai da Khalil ya tsorata tare da fitowa da sauri ya ture wani soja yana faɗin, baby lafiya? Da hannu ta yi masa nuni da sojan da ke tsaye kamar an dasa shi. Malam matsa mana, baka ganin tsoronka take ji? Da saurin sojan ya matsa, shi kuma ya kamo hannunta ya fito da ita. Har tsakar gidansu ya raka ta daidai lokacin da baba ya fito daga ɗaki yana faɗin, wane ne a nan wajen? Amma ganin Khalil da Sara tsaye sai hakan ya bashi mamaki dan ya san Sara a gidan Liman Muhammadu take kwana. Ibrahim lafiya? Wani abun ne ya faru? Shi yasa na ji jiniyan sojoji ko ta ina ɗazu. Baba ya jero tambayoyi gabansa na faɗuwa. Jin muryan baba sai gaba ɗaya mutanen gidan suka fito. Aina'u kuwa har da cin tuntuɓe tana waro idanu ganin Sara a tsaye. Baba wani tsautsayi ne ya ɗan afku amma alhamdulillah yanzu. Daga nan ya kwashe komai ya sanar da su. Salati baba da su Na'ima suka ɗauka. Lami kuwa wani uwar yare mai tsawo ta dire tare da faɗin, Yesu Almasihu kana ganin komai. Maƙiya sun fara bina dan sun ga ‘yata za ta auri babban mutum ɗan gidan manyan mutane. Khalil kuwa kunnensa ne suka yi masa wani dim jin Lami ta ce Yesu Almasihu. Bai gama dawowa duniyar mamaki ba Lami ta kuma cewa, ya Uba mai iko duka, mai yawan jin ƙai, mun rantse mun ɓace daga tafarkokinka kamar ɓatattun tumaki. Mun cika bin dabarun zukatanmu da muradinsu, mun saɓa dokokinka masu tsarki. Abin da ya wajaba gare mu mun bari, abin da ya wajaba mu bari shi muke yi. Babu lafiya gare mu, amma ya Ubangiji ka yi mana jin ƙai, mu masu saɓo abin tausayi. Ya Allah ka yafi masu faɗin laifinsu, ka musu masu tuba ka amshi tubansu bisa alƙawarin da ka furta ma 'yan adam. Uba mai yawan jin kai, ka sa duk mai neman mu da sharri ya koma masa. Kada ka yi duba da laifinmu a gare ka, ka amshi addu'ar mu. Amin. Ba Khalil kaɗai ba, hatta su Nuratu sun firgita da jin maganganun mahaifiyarsu. Marfu'a kuwa kallon Lami ta yi tare da faɗin, Lami dama kin koma addinin Kiristancin ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Lami baki kyauta ba. Shikenan baki da rabo a lahira. Aina'u ta yi taraf ta ce, tunda ke ce da aljannar sai ki hana ta ai. Ai gwara ita an san cewa Kiristan ce, ke kuma fa kina amsa sunan musulma amma ban taɓa ganin kin ajiye goshinki a ƙasa ba.
To menene marabar ku kenan? Kowa dai ya san bambancin Musulmi da Kirista shine sallah. A fusace Marfu'a ta ce, don uwarki da ke nake magana? Alhamdulillah tunda na furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dai ai an ce duk wanda ya furta kalmar bai dawwama a wuta. Khalil gaba ɗaya ji yayi kamar ana zare masa wani abu a jiki. Yayi da na sanin shigowa cikin gidan. Sai ya ji dama a ƙofar gida ya tsaya har Sara ta shige ciki. Ke ba kowa ba ne yake da rabon shiga addinin Kiristanci. Addini na shine addinin gaskiya, kuma ni tun farko ban taɓa yin wani addini bayan addini na ba. Addinin ku ya cika tsauri ɗaya. Mutum yayi ta dungure-dungure sau 5 a rana, wata ɗaya ana azumi, ba a sata, ba a ƙarya, ba a saduwa, ba a shan burkutu. Abubuwa da yawa addinin ku sun hana. Addinin ku addinin takura ne. Sai a lokacin Baba ya buɗe baki tare da faɗin, ke Lami, ki kiyaye harshen ki. Addinin Musulunci addini ne na gaskiya, kuma addini ne mai ba wa kowa ƴanci. Duk abin da kika lissafo addinin da kike iƙirarin shi kike yi, shi ma yayi hani a kai. Babu wani Bible ɗin da ya halasta duk abin da kika lissafo. Idan kin ga dama ki zama mara addini gaba ɗaya, wannan ruwanki ne. A gaban surukinki kike waɗannan maganganun saboda baki da hankali da tunani. Da sauri Khalil ya ce, Baba, sai da safe. Sai da safe Sara. Ya faɗi haka ya juya. Aina'u ko wani farin ciki ta ji ya ziyarci zuciyarta ganin reaction ɗin Khalil. Tana ji a jikinta auren Sara da shi ba zai yiwu ba gobe. Baba juyawa ya yi tare da shiga ɗaki, Sara ta bi shi a baya. Su Nuratu ma suka shige ɗaki. Aina'u ko hanyar toilet ta nufa. Tana shiga ta rufo ƙofar tare da kiran wata namba. Bayan ta shiga Magic Voice ta mayar da shi na tsofaffi, sannan ta ɓoye number. Ringing uku aka ɗaga wayar tare da faɗin, zance ya ɓaci. Su Arowa suna State CID yanzu haka, sai dai sunana bai fito ba. Dan kamar yadda ake ɓoye number ana canza muryoyi ana kirana, ni ma haka nake musu. Ni dai koma wane ne nake magana da shi yanzu haka ba mu da matsala domin babu wanda ya san mu. Aina'u wani irin murmushin jin daɗi tayi, duk da ta san ko ta fashe babu wanda zai kama ta, dan bata bar ƙofar da za a gane ta ba. Yayi kyau, zan kira ka idan wani aikin ya kuma ɓullowa. Tana gama faɗin hakan ta yanke kiran ta fito daga bayin ta koma ɗaki. Baba, wallahi ban san ko su wane ne suka yi min haka ba, amma ga dukkan alamu an so a yi garkuwa da ni ne domin kuɗi. Tunda ka ga da zan ba a taɓa yin haka ba sai da aka ga aurena ya kusa, kuma da ɗan Chief Justice Nuruddin Muhammad. Ajiyar zuciya Baba yayi tare da faɗin, Ubangiji Allah ya kare ki daga sharrin mutum da aljan. Wannan aure kuma idan ma an yi hakan ne domin a fasa, insha Allah an riga an ɗaura a sama. Shaidar duniya kawai ake jira. Tashi ki je ki kwanta. Insha Allah da safe zan je can gidan Liman Muhammad in yi masa bayanin komai. Ni kaina ban ji a jikina Muniba za ta haɗa baki da wasu domin a sace ki ba. Amma zan je gidan gobe da safe. To Baba, Allah ya kai mu. Sara ta faɗi tare da ficewa daga ɗakin ta koma nasu. Sara, kin taɓa karanta littafin Hausa mai suna A Yi Dai Mu Gani? Faɗin Aina'u tana mai danna wayarta. Kallonta Sara ta yi tare faɗin, kin fara karatun novels ne na Hausa? Sara ta faɗi tana mai kallonta. Ba tare da Aina'u ta kalle ta ba ta ce, eh, yau kwana 3 da fara da wani littafi mai suna Iska na wahalar da mai kayan kara. Yanzu kuma A Yi Dai Mu Gani nake karantawa. Girgiza kai Sara ta yi ta faɗi, gaskiya ban karanta ba. Ban ga kin yi lalle ba, kuma har nan na turo mai lalle ɗazu da safe. Su Na'ima duk an yi musu ja da baƙi. Ta taɓe baki ta ce, ni kin san lalle bai dame ni ba, kuma da safe bana nan na je kitso. Za ku yi wani program ne? Zama Sara ta yi a bakin gadon ta nannaɗo gashin kanta ta tura cikin hula. Ta ƙeya tare da jawo hulan har zuwa goshinta saboda kar gyaran kan da aka yi mata ya lalace. Ta ce, eh, na ga duk su Na'ima ma sun yi kitson ai. Ni ko da nake saka attachment ba zan iya yin wannan uban ƙananan kitson ba. Na'ima, muga naki kamar ma ya fi na Aina'u ƙanana ko? Sara ta faɗi maganar tana kallon kan Na'ima wacce ta ja hulan kanta baya. Wai gaskiya kitson yayi ƙanana. Sauƙin kan ma a can inda kuke kitson ake tsefe muku. Nuratu ta ce, ni ko kin ga nawa bai kai nasu ƙanana ba. Ghana weaving aka yi min manya.
Ta faɗi maganar tana mai jan hular kanta. Ni da Hassana fixing kawai aka yi mana, don wallahi na ji ba zan iya zaman kitson ba. Basir, faɗin Marfu'a tana mai zame Fadwa da ta gama shayar da ita daga jikinta ta kwanta. Amma dai ba a nan za ta kwana ba ko? Dan na tsani kukan daren nan da take duk ta hana mutum bacci. Faɗin Aina'u. To a nan za ta kwana. Ni ban san wani uban gulmar ce ta dawo da ke kwana a nan ɗakin ba. Ai da a ɗakin Lami kike kwana. Cike da rashin kunya ta ce, to nan ɗin na ga damar dawowa da kwana. Ai gidan ubana ne. Ficewa daga ɗakin Sara ta yi ganin za su fara raba halin nasu da suka saba. Ɗakin baba ta yi sallama ta shiga. Zaune ta same shi akan gado yana kallon Sunna TV. Baba, don Allah wayarka za ka ara min. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauko wayar a gefensa ya miƙa mata, ita kuma ta amsa tare da ficewa. Namba ɗin Khalil ta yi dialing. Ringing biyu yayi sai ya rejecting tare da biyo kiran. Sara na ɗagawa ta ce, "Salamu alaikum." Ya ce, "Assalamu alaikum baba." Sai ta canza murya ta da faɗin, "Wa alaikum salam ɗana." A tare suka yi dariya. Khalil ya ce, ke ni ne ɗan naki? Za ki yi bayani gobe a irin wannan lokaci. Hararar wayar Sara ta yi tare da faɗin, bayanin me zan yi? Ni babu wani bayani da zan yi. Eh, dariya ya ce, kuma kin san na mance 'yan iskan da suka ɗauke min ke sun yadda wayarki. Wallahi na kira ya fi sau 20. Dole ma gobe da sassafe in kawo miki waya. Ba zan juri rashin jin muryarki ba. To bayan goben za mu kasance tare har abada? Sara ta faɗi a kunyace. Na'am? Maimaita don Allah love. Kids ta kashe wayar ta da mayarwa baba wayarsa. Daga can kuwa Khalil kamar ya fasa ihu yana tsoron kira ya ji wayar a hannun baba. Washe gari da sassafe kamar yadda Khalil ya faɗi sai gashi da sabuwar waya ƙirar LG mai tsananin kyau da tsada. Wani tsohon MTN SIM ɗinsa ya saka mata a ciki ya kawo. Na'ima ta fito za ta shigo ta gansu a tsaye suna magana. Wani irin kyau suka yi mata sai ta ga kamar an yi su don juna ne don ba ƙaramin dacewa suka yi ba. Ƙanina ayi haƙuri haka, an jima kaɗan za mu kawo maka ita. Murmushi kawai Khalil ya ita kuma ta wuce. Daidai nan Muniba ta iso wajen, tana ganin Khalil ta juya da sauri. Shi ma Khalil da sauri ya bi bayanta yana kiran sunanta don jiya sun yi magana sosai da ya Abdulhakim ya fahimtar da shi Muniba ba ta da hannu a ciki. Ƙawarmu, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Tashin hankali ne ta saka na yi abin da na yi. Ko ma wane ne a matsayina abin da na yi shi zai yi. Ki haƙuri, kin ga ma na kama kunne na. Kar ki manta ke kika ce min in kula da ƙawarki sosai kada ta yi kuka. To huɗubar ne ya shiga kunne na. Kuka Muniba ta fashe da shi tare da faɗin, na ji tsoro jiya ban yi bacci ba. Mama kwana tai tana min faɗa sai da baban Sara ya zo gidanmu ya yi mana bayani an ga Sara sannan hankalinmu ya kwanta. Wallahi ko a cikin mafarkina bai taɓa zuwar min in cutar da Saratu ba. Na ji na yarda da ke Muniba, don Allah ki haƙuri. Sai da ta murguɗa baki sannan ta ce, na haƙura ba don halinka ba. Sai ta juya ta kalli Sara da ta ƙaraso ta rungume ta da faɗin, alhamdulillah ƙawata, duk wanda ya miki wannan abin Allah ya tona asirinsa. Da amin Sara ta amsa ta da jan hannunta bayan ta ɗaga wa Khalil hannu. Baki Khalil ya buɗe ta da faɗin, har mun yi sallama? Muniba ta ce, an jima za mu kawo maka ita sai ka ga dama ka bar ta ta zo wajen mu. Khalil kuwa cikin zuciyarsa cewa ya kamar kuwa kin sani dan ina raba Sara da wannan gida ko za ta zo to tabbas ina jiran ta a waje. Tana gama gaishe da baba za ta zo mu wuce. Kankace mai gaba ɗaya gidan su Saratu ya cika da mutane har da 'yan unguwa da ba su taɓa shigowa ba. Dan Na'ima gida-gida ta bi ta kai musu chewing gum. Babu abin da ke tashi sai ƙamshin soye-soyen naman rago da kaji. Dan shanu ƙosassu biyu aka yanka. Raguna huɗu, kaji 150. 'Yan matan zumunta kuwa sun fi 50 sun yi anko wani koriyar atamfa sai hada-hada suke yi baki na motsi. Sara kuwa komawa gidan su Muniba ta yi don a can suka yi setting. Make-up ta zo ta tsara mata kamar ka ce ka sace ta ka gudu. Ƙarfe 1:12 wasu uban jiniya mai tafe da convoy na ya Abdallah suka shigo layin kasancewar ƙarfe 1:30 za a ɗaura auren a nan masallacin layinsu. Sai ga tawagar manya-manyan mutane da abokan mahaifinsu. Jos Road kamar za ta tsage saboda mutane. Muniba hannun Sara ta kama suka koma can ɗakin baba mahaifin Muniban saboda kiran wayarta da Khalil ɗin yake ta yi don wayar Sara na hannunta. Kuma gidan ma a cike yake da ƙawayensu na Islamiyya da foli. Don duk sai da Na'ima ta gayyace su. Bayan ta bata wayar ta fita, Sara ta yi picking ta jiyo zazzaƙar muryar Khalil yana yi mata waƙa. Sai da ya kai ƙarshe a waƙan yana maimaita kalmar "Don't ever let me go." Daga ƙarshe ta ce, "I will never let you go."
Never ever, and I will always be there for you, my love. Sai mun haɗu anjima. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Aina'u na tsaye a tsakar gida, abin duniya duk ya ishe ta. Ta jiyo shelar da ya tsayar da bugun numfashinta. Zube a ƙasa sume. An ɗaura auren Ibrahim Khalil Muhammad Nuruddin da amaryarsa Saratu Nuhu a kan sadaki naira na gugan naira har 500,000 lakadan ba ajalan ba.